Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 39. Numfashi mai nauyi malam ya sauke yana mai jinjina kansa. Tabbas kai ɗan halak ne, Aliyu. Sannan ka matuƙar burge ni, na kuma sake ganin kimarka a cikin idanuna. Domin ba kowa Allah ke azartawa da irin zuciyarka ba a wannan ƙarnin. A da yaushe, a kowane irin kuskure, mutanenmu sukan dubi mai wannan aikin abin ƙyama, abin hantara, abin gudu, abin zinɗe, abin shune. A tunaninsu su ma wayansu ne ya hane su da aikatawar ko ya hana nasa zuri'ar. Muna mantawa ita fa rayuwar tamu gaba ɗayanta ma jarabawa ce. Ba kuma lalle ne abin da ya kasance jarabawar waninka kai ya kasance taka ba. A duk sanda ka ga gazawa ga waninka, ba dandalin gulmarsa ya dace ka buɗe ba, da zinɗansa ko shunansa ya dace kai ba idan zai gifta. Ba kyamatarsa ya dace kai ba ko hantara. Nema masa shiriyar Ubangiji ya cancanta da tausasa masa a duk lokacin da rayuwarsa ta raɓi taka ko wani dalili. Wallahi Aliyu, mutane da yawa sukan kasa gane cewa bakunansu ko ayyukansu ke jefa musu ‘ya'ya cikin wata masifar. Za ka ga kana iya bakin ƙoƙarinka akan tarbiyyar yaranka. Allah kuma ya baka su natsatsu da ilimi yadda ya kamata. Amma dare ɗaya yaro ya canza alƙiblarsa, ka rasa daga ina matsalar take. Matsalar tana a tare da kai, bakinka shine matsalarka, ayyukanka su ne matsalarka. Ɗan wancan da ke fanɗare ya gitta ka, ka zinɗe shi, da ba ma abokan zamanka labarin, ai wancan yaron da kuke gani gagararre ne, watsatse ne, fanɗararre ne, bai da aiki sai shaye-shaye, bai da aiki sai bin ɗiyan mutane, bai da aiki sai ɗauke-ɗauke. Ciki ta zubar babu adadi, bar ganinta a cikin hijab ɗin can, karuwar gida ce. Jibi yarinyar can, babu abin da ta iya sai shigar banza, ta kwaile fata da bilicin. Yar Isaka ta fi ƙarfin iyayenta. Laifin uwar ne ko uban ne ba su bashi ko ba ta tarbiyya ba? Wa ya gaya maka tsayuwarka akan tarbiyyar yaro ce kawai ke tsare maka shi, ɗan uwana ko ‘yar uwata? Muna mantawa akwai jarabawa, muna mantawa akwai ƙaddara, muna mantawa kyakkyawan furucin mu ga ɗiyan wasu kan yi tasiri ga namu ɗiyan, mummuna kan yi tasiri ga namu ɗiyan su ma. A duk fa lokacin da ka ambaci Allah ya yi ma wani albarka, ya shiryar da shi, sai kai ma mala'iku su ce amin tare da kai da zuri'a ka baki ɗaya. Idan ka ce Allah ya wadaran wani fanɗararre ta ƙadari ɗan iska, sai mala'iku su amsa da amin tare da kai da zuri'a ka baki ɗaya. To ashe ma yi ma wani kyakkyawar addu'a ko furici tamkar kanka ka yi mawa kenan ko? Shi yasa na ce maka harsunan mu su ne manyan linzaman da suka zame mana masifu a wannan zamanin. Ba wai tarbiyyar ba ce kawai ta subuce mana. Da an taɓa mu mu ce zamani, babu babban zamani sama da harsunan mu. Iyayenmu na baya da wahala ka ga majalisar aibanta ɗiyan mutane, da wahala ka ga wani ya zauna zinɗan yara marasa jin. Idan ya ga yaro ya yi ba daidai ba, zai hukunta shi ba tare da sanin iyayensa ba, ko ya tsawatar masa ko ya masa nasiha. Amma a wannan ƙarnin sai dai mu koma gefe muna dariya ko yin Allah wadarai akan abin da muna da damar gyarawa ko ambatan shiriyar Allah wa wannan yaron kuma ta yi tasiri gare sa. Wani kuma zaka ga a gefe sana'arsa ita ce sai da kayan laifi ko wani mummunan abu da ke ɓata tarbiyyar yaran. Shi yasa sai Ubangiji ya dawo da mummunan aikin sa wa zuri'ar tasa dan ta zame masa izina idan zai gane. Abin da kai na yarda da auren yarinyar nan da ƙudurta gyara mata rayuwa ba tare da ƙyamata ba. Da a ce haka muka dage yi a cikin al'ummar mu, da an samu sauƙin yawaitar lalacewar yaran mu matuƙa. Domin duk wanda ya taimaki wani domin tsamo sa daga wata halakar rayuwar duniya da ta lahira, shi ma Ubangiji zai tsame sa daga wasu masifu ya kuma tsame zuri'arsa ta inda bai zato ko tsammani ba. Allah ya maka albarka ya kuma ƙara mana yawaitar irin ku a cikin al'ummar mu. Dan irin waɗannan yaran jawo su a jiki da haƙuri da yanayin su ya dace mu yi mu kuma mai da hankali wajen fuskantar menene matsalolin su. Kai fa abin da kake kallo ba dalili ba. Wani a wajensa gagarumin dalilai ne da zai iya tarwatsa masa rayuwa. Insha Allahu za ka yi nasara. Wata ran ba al'umma kaɗai ba al'umma ba, kai kanka sai ka yi alfahari da jihadin da kai da kuma kasancewarta iyalanka. Abu na farko da za ka yi shine janta a ciki. Kar ka kyamaci halin da take ciki, ka fuskance ta da kyau wajen gano menene ainihin abin da ya jefa rayuwarta a wannan yanayi. Dan na tabbata tana da kyawawan halaye, ita ma da fuskantar ta ne zai bayyanar da su. Sannan ka dage da addu'a, yin sadaka da kyautata mata, ka fuskanci abin da ta fi so, ka dinga jan ra'ayinta da shi, sai kuma ka ɗan dinga yin zafi kaɗan a wasu al'amuran, don irin su zaka same su da taurin zuciya da ƙin gane al'amura da wuri. Dole idan ka hura wata rana sai ka tauna, don sai ka ɗauki matsayin miji ne wataran, wataran uba, wataran yaya, wataran aboki, wataran ƙani, wataran maɗa. Haka zaka dinga canja mata kamar hawainiya, don yadda mata kan ce maza kamar yara ne, yanda kare ne su haka suke kasancewa. Ita ma mace kamar gold ce. Idan ka iya zama da ita ta yadda ka so kake sarrafa ta da adon da kake buƙata a idon duk wanda zai kalle ta. Na ƙarshe shine haƙuri. Dole sai ka yi matuƙar haƙuri da zama mai juriya. Don wani lokacin zaka kana tufka ne kamar tana warwarewa. Kada ka damu, sai a hankali ɗabi'ar za ta bar ta. Dan ta riga da ta shige ta sosai, ta yanda wannan abin ne kawai ke saka ta farin ciki da ƙarfafa ta, saboda shi take kallo a matsayin daidai tunda a haka ta tashi ta ga kanta. Dole ne ka sa ido sosai a dukkan motsinta, ma'ana ka zama mai ankarewa akan ƙawayenta da abokanan hulɗarta don ka janye ta daga irinta a cikinsu. Sannan fa sai ka shirya kawo mata wani abu mai kyau da idan kana yaƙi raba ta da wancan, ya zama kana cusa mata wannan. Ka san kuskuren da mutanen mu ke yi shine kai ta yaƙin cire wa mutum halayen gurɓatattun, amma kuma baka bashi madadin abin da zai maye gurbinsa da shi ba. Ta yaya kake tunanin ba zai koma ruwa ba? Sai kuma fahimtar da ita addininta shine babban abin da zai iya tankwara maka ita cikin sauƙi ma fiye da komai. Allah ya riko da hannayenka kai da ire-irenka game da irin wannan sadaukarwar. Allah ya saka ka ya sakanka muku da sakamakon alkhairi ku da zuri'arku a duniya da lahira, da duk ma wanda zai iya koda tausasa harshe ne akan kuskuren wani. Amin malam, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara tsawon rai mai albarka. Insha Allah zan yi aiki da shawararka don na ji daɗin su, na kuma sake samun haske da nake buƙata. Barmashi malam ya sake yana tattaro littattafai daga cikin tarin wanda ke a ɗakin nasa. Sai da ya kammala ya juya ga Smart. Ga waɗannan, ka je da su ka fara koyar da ita. Ina dai fatan kana da karatu mai zurfi game da addininka. Alhamdulillah, akwai gwargwadon iko. A yanzu haka ma kuma ban daina neman ilimi ba, ina zuwa Islamiyya Sheikh Aliyu Abdurra'uf Maina, mutum da duniyarsa. Kafin abubuwa su taɓarɓare ne na dakata gaskiya, amma insha Allahu ina kan shirye-shiryen komawa na ci gaba. Masha Allah, kayi kyan kai kuwa. Ai Sheikh Aliyu Maina mutumin kirki ne kuma amini na ne sosai. Kaga idan kun yi nisa ka fahimci ta fara tankwaruwa, zaka iya saka ta Islamiyyar da matansa ke jagoranta. Su ma Malama Jidda da Malama Maimunatu. Insha Allahu zan yi hakan, malam. Sun ɗan ƙara tattaunawa sannan Smart ya masa sallama ya fito saboda su Ahmad da ke jiransa. Ya samu suna ta firarsu da ɗaliban malam, amma duk da haka sai da ya ba su haƙuri sannan suka wuce. Yana jin zuciyarsa sakai ba kamar daren jiya zuwa safiyar yau da yake cikin damuwa ba akan lamarin Lulu. Sai kusan 6 suka iso Sharaɗa, Smart ya fita ya buɗe musu gate suka shiga har ciki. Suna sauke kayanta da suka taho da shi. Ya zare jikinsa ya shiga ciki don fara duba yanayin shigarta kafin su Ahmad ɗin su shiga. Da sallama ya shiga falon, tana kwance a tirisita, idanunta a limshe tamkar mai bacci. Sanye take da doguwar riga mara nauyi milk colour da ta bi jikinta ta fidda ainihin surarta. Sai dai ba wai ta matse ta ba ne ba. Hatta kanta babu ɗankwali sai gashin da ta ɗaure a tsakiya. Bude ƙofar da jin shiru kuma ya sa ta juyowa tana buɗe idanu a kansa. Numfashi ya sauke a hankali da ɗan janye idanunsa ba tare da ya ce mata komai ba ya wuce ta. Ita ma baki ta taɓe tare da mai da idanunta ta limshe. Minti kamar 2 sai gashi ya dawo riƙe da hijab a hannu. Cikin motsa lips ɗinsa kaɗan kamar baya so ya furta, "Ina tare da su Ahmad, tashi ki sa hijabi." Idanunta ta buɗe, fuskar ta a tsoke matuƙa da damuwar kaɗaicin da take ciki ita kaɗai a gida. Ba waya, ba wani abun ɗebe kewa dan ba a haɗa musu ba. Kamar za ta ɗauke kai sai kuma ta sake yamutse fuska. Cikin izzar nan tata ta furta, "Dan kawai kana tare da wasu sai na kama saka hijab? Wai me kake nufi da ni ne? Ko dan kaga na saka a waccan ranar da kake tunanin ci gaba da jin kanka sama can?" Mawaddat, umarni ne, tashi ki saka. Tashi ki saka hijab ko na yi abin da ba zai mana daɗi ba mu duka. Ya faɗa shi ma cikin deep voice ɗinsa da dakewa, yana tsatsare ta da idanun da take kira na macizai. Babu alamar wasa tattare da shi. Kanta ta ɗauke gefe a gyatsine ta ce, "To yi ɗin mana." "Ok, haka kika buƙata?" Ya faɗa shi ma a dakensa yana ƙoƙarin kai hannu kanta.
Tashi ta zaune tana watsa masa harara, dan babu abin da ya zo a zuciyarta sai abin da ya faru tsakaninsu ɗazu. Ita kuma abin da ba za ta iya ɗauka ba kenan, taɓa mata jiki, balle har ya tunanin sake maimaita abin da ya mata. Au, ashe tsiwar taki iya baki ne, da ki ki tashi ɗin mana, ki ga yadda zan tabbatar maki kan nawa a saman yake. Ya ƙarasa maganar yana jefa mata hijab ɗin a jikinta, ya juya ya fice. Wani irin kallon takaici ya riƙe mata maƙoshin nan ta bisa da shi. A zuciyarta tana ayyana, me wannan mutumin ke nufi da ni ne wai shin? Ƙoƙarin taka ni komi? Yi min gadara da nuna zafin kai komi? Ai ko gidan ya tarar in dai ni ce. Zan bashi mamaki a gidan nan mazuba. Ta yunkura da nufin barin falon ba tare da saka hijab ɗin ba. Sai dai tana miƙewar su Ahmad da yin sallama. Ƙofar ta zuma ma ido kawai ta marasa me ya kamata ta yi. Har Smart ya shigo a farko. Jaye ya tsaya, murmushin fuskar sana ɓacewa ɓat, sai kuma ya rumtse ido da masifar ƙarfi. Zuciyarsa na dokawa da sauri-sauri. Dan da gaske fa yana da kishi mai zafi. Bai fahimci hakan ba kuwa sai a yanzu ɗin nan, dan idanunsa har ji yake suna masa wani yaji-yaji. Ko da ya buɗe sa a kanta, ita kanta sai da ta ji razani ya shige ta. Dan cikin ƙanƙanin lokaci sun yi wani irin kaɗawa da canja launi. Bai ce komai ba, ya tako inda take tsaye, ya duka ya ɗauka hijab ɗin, ya warware ya saka mata. Su dai su Ahmad da sun riga da sun shigo, basarwa kawai suka yi. Sai kuma ita Lulu a wautarta, ganin ran Smart ya ɓaci, sai ta niyyar sake kular da shi. Sai da ta saci kallonsa ta gefen ido, sannan ta juya ga su Ahmad ɗin tana sakin wani sassanyen murmushi da faɗin, "Sannun ku da zuwa. Ni ai da har zan fara fushi." Ahmad bai kawo komai a ransa ba tunda dama sun san juna da jimawa. Sai dai ba wani mu'amala ke tsakaninsu ba mai ƙarfi. Da Lulu fa ita da maza zira'i mai can ne a tsakani. Shi ma murmushin yana kaiwa zaune da faɗan, "Yau wa amarya, ya kuke, ya gajiyar biki? Duk da dai na ga angon naki shi tun ɗazun." Sai da ta sake satar kallon su ma ta ga yanda ya kicin kicin da fuska ya kuma ki zama, sai ta sake sakin murmushin da ba ma Ahmad ɗin amsa da gajiya kam ta bi jiki. Kuma ya tako gajiyar, ya so Uncle Hamid? Alhamdulillah, yaya kuma shi ma lafiya ƙalau yake. Kanta kawai ta jinjina, ta juya ga Faisal, shi ma ta gaishe sa. Sannan ta nufi kicin tana dariya a ƙasar ranta. Ruwa da lemu ta ɗebo da kayan cincin, babu jimawa sai ga ta ta dawo ta ajiye gaban su. Yanzu kam Smart ya zauna, sai dai kansa a doke yana latsa waya. Komawa ta ta zauna ita ma tana ɗan murmushin santin da su Ahmad ke yi na dabulan ɗin. Shi dai gogan kamar ruwa ya cinye su a falon. Sai da ƙyar ya kontrolin kansa, ko dan Faisal dan ta Ahmad mai sauƙi ne zai iya fahimtar sa. Sai dai murmushin Lulu sukar masa zuciya yake yi. Kishi na sake riƙe masa maƙoshi. Haka dai ya danne har suka miƙe. Kayayyakinta suka shigo mata da su, sannan suka yi mata sallama. Ita kuma ta ba su kayan garar da ta juye musu a leda, kowa da nasa. Ta ƙaro ma sannan ta zuba wanda za a kai ma Anti Khadija, matar Uncle Hamid ɗin, Court. Dan suna ɗasawa sosai, ita ma kasancewar akwai ƙawance mai ƙarfi tsakaninta da Anti Salaha. Suna fita ta koma ta zauna tana dariyar jin daɗin kular da Smart da ta yi. Jin ta take yi rai fes ita kam. Aka ya dawo ya same ta, zama kawai ya bai ce mata komai ba. Dan a yanzu idan har ya magana, ɓacin ransa ne zai bayyana a fili. Dan haka ya fi zaɓar zama shiru har zuciyarsa ta ɗan sassauta masa. Sannan ya tura mata ledar da wayoyinta ke ciki, ya miƙe ya bar wajen. Nan ma da kallo ta bisa a cikin taɓe baki kafin ta ja ledar ta buɗe. Sosai ta ji farin cikin ganin wayoyinta da laptop. Cike da jin daɗi ta ɗauka ce bedroom ɗinta domin saka caji, don duk sun mutu babu caji. Ga cajojin duk suna hannunta. Kiran sallah magarib ya fiddo sa a ɗakinsa. Ya ɗan zuba ma kayan da su Ahmad suka shigo da shi ido, dan suna nan a inda suka ajiye. Iska ya fitar ba tare da ya ce komai ba. Ya kwashe su ya fara shiga da su bedroom ɗin nata. Zaune take da laptop da ta jona a caji gabanta. Tun dagowar farko da ta suka haɗa ido ta maida bata sake ɗagowa ba har ya kammala shigowa da kayan. Babu alamar wasa tattare da shi ya ce, Baki ji an kira sallah ba ne?" Tsayawa ta da daga danna laptop ɗin, sai dai bata ɗago ta kalle sa ba. Amma ta tsuke fuska, alamar jira take ce kule ta ce cas. Takowa ya gabanta hankali ya rufe laptop ɗin ya tura gefe. Dole ta ɗago yanzu kam ta dube sa da iyakar duk wani ƙarfi don nuna masa yana shiga mata hanci fa. Kallon tsakiyar ido suke ma juna, kowa da abin da zuciyarsa ke ayyana masa. Dan ta gagara faɗar abin da teniyar da farko. Ita ta fara janyewa cikin taɓe bakin. Sai kuma ta miƙe ba tare da ta tanka masa ba, ta nufi toilet.
Bayan ta yabi dan yanzu ma yana son ta alwala a gabansa kamar ɗazu. Kasancewar shi yana da ita ne, sai ya tsaya yana kallon ta. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ganin ta yi kamar yadda ya nuna mata ɗazu. Sai ya ji kuma nauyin da zuciyarsa ya ragu. Dan har cikin ransa ya ji ta burge sa. In dai har haka take da saurin fahimta da ɗaukar abu, komai zai zo da sauƙi kenan. Kafin dai ta yin ne yake ganin za su dinga kai ruwa rana. A karon farko ya ja masa jam'i yau. Abu mafi saka ta sake natsuwa a wannan jam'in, yanda Smart ke rera karatun Ƙur'ani a nutse da fitar sauti nagartacce. Bayan sun idar, cikin fuskewa ta yi yunƙurin miƙewa domin bar masa wajen, amma sai ya hana hakan ta hanyar riƙo mata hannu. Hannunta ta kalla sannan ta ɗago fararen idanunta ta zuba masa. Shi ma ɗin dai ita yake kallo, don haka suka zuba ma juna ido. Kowanne na jin idon ɗan uwansa na ratsa sa har tsakiyar ruhinsa. Da ƙyar Smart ya iya aro jarumta daga cikin ɗimbin ƙwarin gwiwarsa, cikin fitar sauti ƙasa-ƙasa ya furta, "Ina da kishi, ina da kishi mai zafi, ina da kishi mai tsanani, Mawaddat. Wannan gaskiya ce da nake gaya maki ita don ki haddace a cikin muhimman abubuwanki, ki kuma kiyaye saboda gudun randa. Za ki iya tabbatar da ainihin ainihina akan wannan kalmar. Komai zan iya ɗauka. Idan na ce komai, ina nufin komai, amma banda kasa rufe kanki ko kuma ki killace kanki ga wani na, ko da ko uwa ɗaya uba ɗaya suka haife mu da shi. Ki ci gaba da sanin Smart kawai. Idan kika ce Aliyu Haidar kike son gani a zahirance, to fa tabbas wasan zai iya canjawa daga duk yanda kike iya tunanin ko kallonsa a tsarin zuciyarki. Duk abin da kika ji na ce bana so, to da gaske bana son sa. Idan kuma bana son abu, bana iya dogon kawaici a kansa game da ɗaukar hukunci mai tsauri. Idan har kina son ci gaba da gudanar da duk abin da kika fara daga gidanku cikin salama, to ki kiyaye." Rikitaccen abin da ta hango a tsakiyar idanunsa mai kama da guguwar hayaƙin turuƙun yaƙi ya sa ta kasa iya mai da martani. Ba wai ta fahimci ainihin curarren kalamansa ba ne ba, a inda shi yake son ta fahimta ɗin. Asalin da ya maganar ne kawai ke son tilasta fassara mata su. Ba a komai take garaje ba, musamman mai da martani. Da haka ta shanye kamar komai bai mata zafi ba. Dan tana buƙatar fashin baƙi kafin ta mai da raddi. Da haka kanta tsaye ba tare da ta janye idanunta daga cikin nasa ba, duk da haka na cutar da ita. Ta ce, "Ka gama?" To masu saurare, a nan za mu dakata.